Kafin zuwa ga karatun kai tsaye, za mu yi fata alheri zuwa ga jajirtattun mutane wa'inda suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ganin abin ya kankama yadda ya kamata tun kafin ma a shigo watan. Akwai na farko, akwai wani bawan Allah, Alhaji Salihu. Muna mishi fata alheri, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Ƙoƙarin da ya yi wajen ganin tafsirin ya tafi yadda ya kamata, mun magana da shi game da tafsirin, tunda ba wani ke ɗaukan nauyin tafsirin ba. To ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmawansa don ganin an yi tafsiri yadda ya kamata. Allah ya saka masa da alheri. Da ire-irensu irin su a wani bawan Allah ana ce mishi Alhaji Idris Salihu ko? Shi ma ya ɗan yi ya ba da gudunmawansa domin abubuwan su wakana yadda ya kamata. Shi ma Allah ya saka masa da alheri. Da sauran mutane, da wani kuma ɗan uwa shi ma Alhaji Abdulrahman, wanda shi kuma ya saba dukkan lokaci bayan lokaci, tun ma ba ma sai lokacin tafsiri ba. Shi lokaci bayan lokaci yana iya abin da zai iya yi. Allah ya saka masa da alheri. Mutanen suna da yawa wanda suke yi ƙoƙarin ganin da'awan ta tafi. Da Allah wanda ba su ji sunansu ba su yi haƙuri. Karo ne ce ba a kira sunansa ba. Ko ba mu kira sunanku a nan ba, Allah ya shaida muna sa ku a addu'a a cikin sallolinmu. Kuma muna fata Allah ta'ala ya biya muku buƙatanku, da wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, wallahi sun san kansu. Akwai wani ɗan uwa shi ma Alhaji Mustapha, shi ma yana daga cikin masu ba da gudunmawa matafiyar. Akwai Alhaji Hassan, shi ma yana daga cikin masu ba da gudunmawa ga wannan tafiyar. Allah ya saka musu da alheri. Da ire-irensu wanda ba za su lissafu ba, wasu ma mun san su, wasu ba mu san su ba gaskiya. To kafin mu matsa gaba, duk da haka akwai tsari. In kun duba za ku ga ga bana nan ko? Wannan banan tun shekaran can ne. Ga nan tana ɗauke da sunan foundation namu lokacin tun kafin a yi rijista aka yi wannan bana. Yanzu kuma mun yi rijista, muna da rijista da gwamnati. Mun kammala komai. Wanda ya ɗauki wannan nauyin wannan abin shi kuma shine Alhaji Mustapha. Allah ya saka mai da alheri. Shi ya ɗauki nauyin duk wannan wahalhalun da aka yi har aka yi registration. An caje mu ₦100,000, shi ya ba da shi cash aka je aka yi. Da sauran abubuwa makamantan yanzu haka muna da account number da duk wani abin da muke buƙata ta ƙarƙashin wannan muna yin sa. Amma duk abin da ya shafi cikin da'awa, in za a siya wani abu ko waya ko wani abu makaman wanda yake dai ciki dai wanda bai gagara ba, kamar Alhaji Salihu kaga shi ya siya mana wayoyin nan duka biyun nan da ake amfani da su. Ɗayan nan 113,000. Wannan kuma ₦80,000 da wani abu, in ban manta ba, haka ne ko? To kaga duk waɗannan abubuwan ba ma neman taimako wajen kowa. Da zarar matsala ta faru irin wannan, mukan yi magana da ire-iren su cewa muna buƙatar kawai abu kaza. Kuma ba ɓata lokaci za su yi shi. To amma matsala irin ta abin da ya shafi gidauniya, to mukan buɗe ƙofa ga kowa da kowa. Wannan ne aka taɓa ku? To a ɗan dawo da shi mana. Mukan buɗe ƙofa ga kowa da kowa ya yi. Yanzu misali muna so za mu buɗe gidauniya ta welfare ta abin da ya shafi marayu da gajiyayyu. Ko in ce ma mun riga ma mun fara tun kafin ma mu buɗe ƙofa cewa mutane su taimaka. Mun riga mun fara da abin da yake hannunmu. So saboda haka, akwai wani bawan Allah wanda shi wancan Alhaji Idris Salihu da ya ce yana so in Allah ya kai mu cikin azumi zai ɗauki nauyin ɗinkin marayu guda 10. Tun kafin ma a shiga ya gaya min cewa in an shiga azumi zai yi wannan ƙoƙarin. To kaga ire-iren su muke so wanda za su yi. So Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya bashi ikon yi. A yanzu ƙofa ya za mu buɗe ga kowa da kowa Musamman masu bibiyan mu a social media, tunda su ne asalin ma masu ba da gudunmawa. Kan cewa wannan ƙofa yanzu a buɗe yake ga dukkan wanda yake so ya ba da gudunmawarsa a wannan wata. Akwai mutanen da dama suna cikin matsala. Wasu gajiyayyu ne, wasu marayu ne, wata kuma bazawara ce an ba miji ya mata marayu. To ire-iren wa'innan muna so mu yi wannan ƙoƙarin ƙarƙashin wannan foundation ɗin daga yanzu zuwa Ramadanan nan, a ce a ciki an yi wani abu. Zuwa ƙarshe ma mu sake buɗe wannan damar domin a yi wani abu don sallah shi kuma. To insha Allahu ta'ala za mu buɗe ƙofa, ko mu ce ma ƙofar a buɗe take ga dukkan wanda yake so ya taimaka. Muna da account number da sunan tafiyar gaba ɗaya. Account number ɗin shine 000 guda uku kenan, sai 9899, sai 393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, banki kuma Jaiz Bank. Duk wanda yake so ya taimaka ta wannan hanyar zai taimaka. Wanda yake so kuma ya ji ƙarin bayani game da tafiyar, yana iya tuntuɓan shi sakataren wannan tafiyar ta nambansa 0806686272571 ko 2571. Wannan shine namban sakatare ga dukkan wanda yake so ya ji jawabi. Na manta akwai wasu bayan Allah wanda suke a Saudiya, su ma sun yi abin da za su iya kwanakin baya. Allah ya saka musu da alheri. To saboda haka wannan shine jawabin namu. A dan uwa, akwai dan uwa Malam Abu Aisha da shi ma ya kira ne yake gaya min cewa su shi ma yanayin yadda ya ga makwabtansa suna cikin wani yanayi. To tunda yana dan harka da social media, to shi bai da foundation, amma sai tura akan nan mansa cewa da Allah jama'a su taimaka dan wayannan makwabtan nasa da suke fama da yunwa a taimaka musu. Akwai wacce ma gidan haya aka kore ta, ga yara kuma ga azumi, ba abin da za a ci. To ya ce min zuwa daga lokacin zuwa yanzu sun tara naira 140,000 da wani abu. To da haka za su shi shinkafa da abubuwan da za su raba mutane. To mu ma muna daga cikin abin da muke so mu yi insha Allah wannan watar. Allah ta'ala ya datar da mu, wanda yake da ikon yake so ya taimaka, Allah ya bashi iko.